أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 27 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1448 daidai, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 8 shekara ta 2026 miladiyya. A yau muke karatun littafin hadithi, littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhani al-Bukhari wa Muslim. A in yan uwana biye dai, muna cikin kitabu dhikri wa du'a'i wa tawbati wal istighfar, littafin da yake magana akan zikiri, ambatan Allah Maɗaukakin sarki, da addu'a da tuba da kuma neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki. A ƙarƙashin shi kuma muna babi na huɗu, wanda mun karanta hadithi ɗaya a babin. Dama hadisai biyu ne lokaci yayi. Shine babin da yake magana akan an ƙyamaci mutum ya yi makansa fatan mutuwa saboda wani ciwo ko wata damuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Duk abin da ka gani, in dai mutum musulmi ne mumini, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa wace jarabawa, to kaffara ne a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ko ciwon kai mumini yayi kaffara ne, kai hatta ƙaya ko tuntuɓe da zai yi kaffara ne. Don haka duk abin da ya samu mutum, to kar ya makansa fatan mutuwa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithin yake cewa in ma babu makawa sai mutum ya yi fatar mutuwan, sai ya makanshi addu'ar mutuwa, to ga abin da zai ce, ya ce: "Ya Allah, ka rayar da ni in dai rayuwar ita ce alkhairi a gare ni, kuma ya Allah, ka karɓi raina in karɓar raina ɗin shine alkhairi a gare ni, ya Allah." Wannan shine hadithin da muka tsaya. Za mu tashi hadisi na biyu a ƙarƙashin wannan babi mai albarka. Hadithu Khabbabin an Qaisin qala: ataitu Khabbaban wa qad ihtawa sab'an fi batnihi. Khabbab an karɓo hadisi daga gare shi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce na zo wurin Khabbab, hakika an masa lalas kenan, abin nan da ake yi da wuta in mutum ba shi da lafiya, har dabbobi ma akan yi musu. An mishi saba'an fi batnihi, guda bakwai a cikinsa, wanda da wuta ake yi haka a sa shi a yanka jikin mutum. Fasami'tuhu yaqulu, sai na ji yana cewa: laula anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama nahana an nad'uwa bil maut la da'awtu bihi. Da ba dan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu yin addu'ar mutuwa ba, mutum ya ce Allah ya sa ya mutu saboda wani ciwo ko wata damuwa da Allah ya ɗora masa, ya ce wallahi la da'autu bihi, da na yi addu'a Allah ya karɓi raina saboda tsananin ciwo. To amma ladabi ga Allah Maɗaukakin sarki, kar mutum ya makan shi fatan mutuwa, domin bai sani ba, ta yiwu Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya kuma ya ƙara wani aikin alkhairi akan aikin alkhairin da ya yi. Ya ishe mu misali mutane guda biyu da suka musulunta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka fita jihadi, sai ɗaya ya mutu, sai ɗayan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa yana da tsawon rayuwa. Shikenan sai ɗayan ya yi mafarki cewa gashi wancan ya yi shahada, amma shi kuma bai yi shahada ba, kuma gashi ya riga shi shiga aljanna. Sai ya zo ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Kai, Ramadana guda nawa ka samu?" Shi kuma ai bai samu ba, duk da cewa gashi ya yi shahada, an kashe shi a filin daga, amma kuma ga wancan ɗayan ya riga shi shiga aljanna. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai mafi alkhairi shine wanda Allah ya bashi tsawon rayuwa kuma ya kyautata aiki.
Mafi sharri kuma kenan shine wanda Allah ya bashi tsawon rayuwa bai yi aiki mai kyau ba, ya ɓata rayuwar da Allah maɗaukin sarki ya bashi, kamar yadda Yahudawa da Nasara suka yi a baya, wanda Allah ya ba su tsawon rayuwa suka yi wasa da rayuwa da lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ba su. Allah ya ce da yawa muka same su fasikai ne. Shine Allah maɗaukin sarki ce kar mu yi kama da su. To don haka ba a so mutum ya makan shi fata ko burin mutuwa don wani cuta ko wani abin duniya da ya dame sa. Maimakon haka yi addu'an Allah Maɗaukakin sarki ya yaye masa damuwar da yake ciki, ya roƙi Allah, Allah ya ba shi lafiya, ya roƙi Allah, Allah ya sa wannan ciwon da yake fama da shi ya zama kafara ne a gare shi, sai ya zama ana ta kankare masa zunubansa, sai ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki babu wani zunubi a tare da shi, Allah ya riga ya yafe masa. Sai babi na gaba, babu man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu. Babin da zai yi magana akan duk wanda yake so ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki, to Allah ma yana so ya haɗu da shi. Waman kariha liqa Allahi, wanda kuma baya so ya haɗu da Allah, baya son mutuwa, kariha Allahu liqa'ahu, shi ma Allah Maɗaukakin sarki baya so ya haɗu da shi. To me ake nufi a nan? Shine malamai suka yi bayani akan wannan hadithi mai albarka. Ba ana nufin kowa yana tsoron mutuwa, kowa yana tsoron mutuwa, ba wanda baya tsoron mutuwa, in dai mai rai ne yana tsoron mutuwa, kuma baya so ya mutu, kuma dole sai ya mutu. Yayin mutuwa ake magana, lokacin da mala'iku suka zo ɗaukar ran mutum, idan mumini ne, mutumin kirki, mala'ikun rahama ne za su sako su ɗauki ransa. A wannan lokacin za a nuna mishi ni'imomin da zai haɗu da su. To a lokacin sai ya so haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa can waccan suran Allah Maɗaukakin sarki ya mana magana cikin suratu Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu. Lallai wanda suka yi imani kuma suka tsayu akan dokokin Allah Maɗaukakin sarki da yi wa Allah da'a, idan lokacin mutuwansu ya zo, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su yi ta sassaukowa, mala'ikun rahama kenan, suna ce musu Allah ta khafu, kar ku ji tsoro, wala tahzanu, kuma kar ku yi bakin ciki. Tsoro dama shine abin da yake gabanka wanda baka san shi ba, shine kake tsoro. Bakin ciki kuma abin da ya wuce ne ake ma bakin ciki. To sai su ce kar ku ji tsoron abin da za ku tadda a nan gaba, kuma kar ku yi bakin cikin abin da za ku bari a duniya, Allah zai kula da su. Ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya, ai dama mu ne majibuntanku, mu muke kula da ku, Allah ya wakilta mu. Wa fil akhirah, haka kuma a lahira mu ne za mu zanbo majibinta al'amarin ku, mala'ikun rahama kenan. To haka za su yi ta faɗa musu. To lokacin da mutum ya ga wannan ni'imar da rahama da mala'ikun rahama, shine sai ya so Allah ma ya ɗauki ransa ɗin, ce wannan ni'ima ce. Shi kuma waye yake kin haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki? Shine wanda za a zo Allah Maɗaukakin sarki ce mala'iku za su ce ma mutum fito da ranka ka bamu, akhriju anfusakum, ka fito da ranka da kanka ka bamu. In ya kasa shine wannazi'ati garqa. Allah ce muna rantsuwa da mala'iku da suke fusgar ran kafiri, fusga sosai su cire shi da ƙarfi. Wannan shiɗati nashda, muna rantsuwa da mala'ikun da suke cire ran mumini a cikin nishaɗi. To kaga shi lokacin da za a zo ɗaukar ran shi mala'ikun azaba ne, mala'ikun azaba. To za a nuna mishi kuma azabar da za a yi masa, za a nuna mishi wuta da makamantansu, sai ya ga ai da ma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗan jinkirta masa ya yi aiki mai kyau. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ce a walai yu'akhkhir Allahu nafsan iza jaa ajaluha, Allah baya jinkirta wa wata rai in ajalinta ya zo, dole za ta tafi. To kaga shi wanda yake bai yi aikin kirki ba, ya yi aikin barna, ba zai so haɗuwa da Allah da wannan aikin ba. Shi yasa kullum ake so mu tuba. Shi yasa babin kaga an ce babu zikiri wa du'a'i wa taubati wal istighfar, babin ambatan Allah, yin addu'a, tuba, neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki. To wanda yake neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki, to lokacin da ya zo mutuwa sai Allah ya aiko masa mala'ikun rahama. To a wannan lokacin sai ya ji daɗi, sai ya so haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki. Shine wanda yake son haɗuwa da Allah, to Allah yana so ya haɗu da shi. Wanda kuma Zai ce rabbir ji'un, ya Ubangiji, a mayar da mu duniya, dan ba mu lokaci. Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha, wannan wata magana ce kawai kake yi. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athin, a gaba gare shi ga rayuwar barzakhiyya ne, ita ce rayuwar kabari daga duniya zuwa lahira. Allah ya riga ya tabbatar kawai. To shi yasa duk wanda ya yi aikin barna to ba zai so haɗuwa da Allah a haka ba. To shine ma'anan wannan hadisi. Mala ya ce hadithu Ubadata bin Samit anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal man ahabba liqa Allah, duk wanda yake fata yake son haɗuwa da Allah madaukakin sarki, ahabba Allahu liqa'ahu, Allah madaukakin sarki yana son haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah, wanda kuma baya so ya haɗu da Allah madaukakin sarki, to kaga akwai ƙura kenan, akwai matsala. Shi ma Allah kariha Allahu liqa'ahu, Allah yana kyamatar haɗuwa da shi. Hadisu Abi Musa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Wancan hadisin Ubada bin Samit, wannan kuma hadisin Abu Musa al-Ash'ari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce duk wanda yake son haɗuwa da Allah to Allah yana son haɗuwa da shi. Wanda kuma yake kyamata baya so ya haɗu da Allah, shi ma Allah baya so ya haɗu da shi. To kaga wannan yake nuna mana wanda ake magana na farko mumini kenan, wanda ya kyautata aiki. Na biyun kuma shine wanda ya mumuna na aikin shi, da duk wanda ya ƙi karɓan addinin Allah Maɗaukakin sarki. Babu fadli dhikri wa du'a'i wa taqarrubi ila Allah ta'ala. Babin falalan zikiri. Wato in aka ce zikiri suna ne am, suna ne gamamme da duk cikin dukkan ibadun da ake yi. Yanzu ba sallan magariba muka yi ba, sunanta zikiri. Kiran sallan da aka yi duka sunan shi zikiri. Kiran sallan da aka yi an kira ka ne, azzikiru shine tunatarwa da ambato. Kiran sallah da aka yi an tunatar da kai ne ka zo ka gana da Allah Maɗaukakin sarki. Ashe kiran sallah zikiri ne. Sallar da kai ka gana da Ubangijinka ne, ashe zikiri ne. Kuma wa ka ambata a ciki? Allah Maɗaukakin sarki ka ambata. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya kira Annabi Musa ya gaya mishi ai, ya ce innani ana Allahu la ilaha illa huwa fa'buduni wa aqimis salata li dhikri. Ya ce lallai ni ne Allah Maɗaukakin sarki abin bauta, ba wani abin bauta a bayana, in ji Allah. To don haka ka tsai da sallah. Me yasa? Li dhikri, dan ambatona. Ashe sallah zikiri ce. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr. Ka gani duka wannan Allah madaukakin sarki yana bayyana mana akan sallah zikiri ne. Haka can Allah madaukakin sarki ce aqimis salata tarfayin nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at, sai ce zalika dhikra lizakirin. To duk wa'innan ambato ne. Karatun Qur'ani ambaton Allah ne. Allah maɗaukin sarki ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce wa'inda suka yi imani kuma zukatansu suka natsu da ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce ku saurara, da ambaton Allah Maɗaukakin sarki ne zukata suke samun natsuwa. Shi yasa malamai suka ce afdalu dhikr, mafificin zikiri shine karatun Alqur'ani. To da haka duk ibadar da ka gani, aikin hajji zikiri ne, azumi da kake gani duka zikiri ne, waddu'a da yin addu'a, roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Allah da kanshi ya ce a roƙe shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lalle wanda suka girman kai daga ambatona, daga bauta min, sai Allah ya kira addu'a a matsayin ibada. Kamar yadda yake dukkan wata ibada ambatan Allah ne, to haka in kai addu'a ma ibada ce. Shi yasa hadithi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ce addu'a huwal ibada. Addu'a ibada ce da kake gani. Kuma addu'a wani makami ne wanda mumini yake amfani da shi wurin janyo ma kanshi abin alkhairi daga wurin Allah, da kuma tunkuɗe ma kanshi dukkan wani abin sharri. Makami ne da annabawa suka yi amfani da shi wurin cin nasara a cikin aikin da Allah ya ba su na da'awa.
Mu jiba misalin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka fita yaƙin Badar, ba da niyyan yaƙi aka yi ba aka fita ba. Kwata-kwata manzon Allah ba su san za a yi yaƙi ba. Abin hawa bai fi guda biyu ba a cikinsu, duk sauran a ƙasa suke tafiya, su 313, su kuma wa'incan sun fito su kusan 1000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle su, ya kalle su, ya juya ya ɗaga hannu ya kalli alƙibla. Shi yasa yana daga cikin ladabi na addu'a, in so samu ne ka fuskanci alƙibla kuma ka ɗaga hannu, yana daga cikin adab. Manzo Allah ya ɗaga hannu ya juya ya kalli alƙibla ya ce, ya Allah, wa'innan mutanen guda 313 su ne fa, su ne za su isar da wannan addini. Ya Allah, in ka bari aka hallakar da su, shikenan addinin ya mutu. To kuma sai Allah maɗaukin sarki ya ba su nasara. Mu ba annabawa da yawa sun yi addu'o'i da yawa. Mu ba Annabi Ibrahim irin addu'o'in da ya yi saboda a samu al'umma musulma, addu'ar da ya yi akan Allah ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To annabawa daban-daban sun yi amfani da addu'a wurin cimma aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu na ibada na da'awa. To haka kai ma duk wani abin da kake buƙata a wurin Allah Maɗaukakin sarki, addu'a ita ce za ta buɗe maka hanyar wannan. To sai dai addu'ar tana da ladubba, tana da ladubba, tana da kuma abubuwan da ake so a nisanta addu'a. Daga cikin ladabin addu'a, kar kai addu'a na ta'addanci. Addu'a na ta'addanci shine wanda malam ya ba mu misali wancan satin da ya wuce. Ka ce, ya Allah, in ka so ka gafarta mu, ya Allah, in ka so ka bani. Wannan ta'addanci ne. Ko kai ma wani mummunan addu'a, ba a son haka in dai ba zaluntar ka yayi ba. Kai ma wani mummunan addu'a ko kai ma ɗanka ko iyalinka mummunan addu'a, ba a so a cikin addinin musulunci. Sai dai babu laifi in mutum ya zalunce ka, ka ce Allah ya saka maka, shikenan. Sannan mutum ya nisanci rera addu'a kamar yadda aka saba ko rera addu'a yana daga cikin bidiyoyin addu'a. Ba a karanta addu'a kamar yadda ake karanta Ƙur'ani, yana daga cikin al'itida'u fi du'a. To daga cikin ladabin addu'ar kuma ana so in so samu ne mutum yana da alwala, amma addu'ar tana iya kamawa ko yaushe ko ba alwala Allah yana karɓan addu'a, amma ladabi ne. Ladabi ne. Sannan ka zaɓi lokutan kuma karɓan addu'ar, amma wannan ba ya nuna wai ko yaushe ana addu'a, amma addu'o'i na musamman ka zaɓi lokutan da ake karɓan addu'a. Bayan sallolin farillai ana karɓan addu'a kamar yadda malamai suka lissafo, bayan kiran sallah, kafin ta da ikama lokaci ne, sulusul lailil akhir, ɗaya bisa ukun ƙarshen dare, duk lokaci ne na karɓan addu'a. To akwai wurare daban-daban, akwai makan kuma wuri, wurin da Allah maɗaukin sarki ya fi karɓan addu'a. Makka shine masallaci mai alfarma, Ka'aba. Madina, wurare daban. A Ka'aban ma akwai wurin da Allah maɗaukin sarki ya fi karɓan addu'a, shine ake kira Multazam. Multazam shine tsakanin Hajarul Aswad da ƙofar Ka'aba. Ko ina wurin karɓan addu'a ne, amma an fi karɓan addu'a a wurin. Ana kiran wurin Multazam. Sai ka duba tsakanin Hajarul Aswad da ƙofar Ka'aba, in kai addu'a ba a dawowa da ita. To akwai wurare da yawa wanda in mutum ana so ya dace da wurin. Haka lokuta cikin dare kamar yadda muka faɗa, lokacin da ka yi azumi da makamantansu, lokuta daban-daban na falala, to ana so ka yawaita addu'a. Wannan yana kan sa Allah ya karɓi addu'ar mutum. Yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon addu'a da ƙarshen addu'a yakan sa a karɓi addu'ar mutum. Nisantan abin da yake haram yakan sa a karɓi addu'ar mutum. Wattaqarrubi ila Allah ta'ala, da kuma kusantan Allah Maɗaukakin sarki. Shi kuma Allah ba a kusantansa fa sai da ibada. Lokacin da kake ƙara ibada, lokacin imaninka yake ƙaruwa, lokacin tsoron Allah yake ƙaruwa. Daga lokacin da tsoron Allah ya ƙaru, imani ya ƙaru, to kana zama kusa da Allah Maɗaukakin sarki. Sai zama in ka ɗaga hannu kai addu'a, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa. حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي. Ka gani daga cikin ladabi shine ka kyautata zato ga Allah. Mun karanta hadithin a baya, malam ya ƙara dawowa da shi saboda ya dace da babin.
Ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce ina nan kamar yadda bawa na ya ɗauke ni. In ka ɗauki Allah Maɗaukakin sarki zai biya maka buƙatar ka, sai ya biya maka buƙatar ka. In ka ɗauka cewa sai wane da wane sun tsaya maka, sai Allah ya baka da wane da wane da wane da wane. Shi yasa yana daga cikin abin da ya kamata mu 'yan Najeriya mu dawo da hankulanmu, mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki, mu ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ba a dogara ga wani, wai ka yi tunanin wai wani zai zo ya cire ka daga halin da kake. Ai wane ne in kuka zaɓe shi shikenan, in kai kaza to sai Allah ya bakku da shi da dabaran ku gani za ku iya fita daga cikin matsala, ko kuma matsalar ma za ta ƙara ƙaruwa ce akan wacce take ta da. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki kai masa kyakkyawan zato, husnul zanni billah. Kamar yadda a tsakaninmu ake so ka dinga ma ɗan uwanka kyakkyawan zato, to haka ka kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki. In ka kyautata zato ga Allah, to Allah Maɗaukakin sarki sai ka same shi a haka. In ka munana zato ga Allah Maɗaukakin sarki, sai ka sami Allah a haka. In kana ga tunanin Allah ba zai iya biya maka buƙatar ka ba, sai Allah ya baka. Wa ana ma'ahu, Allah ya ce wallahi ina tare da bawana yaushe? Idza zakarani, in ya ambace ni. A cikin karatun sifatu salat mun yi bayanin hadisin da in kana karanta Fatiha Allah yana maka magana. In kana karanta Fatiha a ina? A cikin sallah, a cikin sallah ba a waje ba. Ai ana karanta Fatiha a wajen sallah ko? To amma wannan a cikin sallah ne, in kana karanta Fatiha Allah Maɗaukakin sarki yana amsa maka. To Allah yana tare da kai, amma yaushe? In ka ambaci Allah Maɗaukakin sarki, ambata da baki kawai, har da zuciya, sai ya kai har cikin zuciya. Fa in zakarani fi nafsihi, Allah ya ce in ya ambace ni a cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, Allah ya ce ni ma sai in ambace shi a cikin raina. Wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni a cikin mutane, zakartuhu fi mala'in khairin minhu, sai in ambace shi a cikin mutanen da suka fi wa'incan alkhairi. Wa in taqarraba ilayya bi shibrin, in ko ya matso kusa da ni, in ji Allah Maɗaukakin sarki, daidai da ɗani guda, shine kamar haka. Wasu malamai suka ce a daga wannan yatsan zuwa wannan haka. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce taqarrabtu ilaihi dhira'an, ni kuma sai in kusanto shi zira'i guda daga nan zuwa nan. Wa in taqarraba ilayya dhira'an, in bawa na ya kusanto da ni kaman zira'i ɗaya, Allah ya ce taqarrabtu ilaihi ba'an, ni kuma sai in kusance shi. Wasu malamai suka ce zira'i 2, wasu suka ce zira'i 4. Wa in atani yamshi, in kuma ka zo a hankana tafiya, to Allah ya ce ataituhu harwalatan, ni kuma sai in zo masa da sassarfa. Kenan duk yanda ka ɗauki Allah Maɗaukin sarki haka za ka sami Allah Maɗaukakin sarki. In ka ɗauka Allah yana jinka yana ganinka, to sai ya zama Allah yana jinka yana ganinka, zai biya maka abin da kake so, zai amsa maka addu'arka. In kuma kana addu'ar kana shakka, shikenan sai Allah ya bakka da shakkanka. An ce ai ta addu'a, ce kai ai addu'an nan ana ta yi ana ta yi. Ba a cewa ana ta yin addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. A cikin hadithi ingantacce manzon Allah ya ce kada ɗayan ku ya ta addu'a ya ta addu'a ya ce shi har yanzu Allah bai amsa masa ba. To Allah Maɗaukakin sarki baya ƙosawa har sai kun ƙosa. To don haka mutum yana daga cikin kyawun kusantan Allah Maɗaukakin sarki sai ka zama kana kyauta da zato wa Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya biya maka buƙatarka kuma ya karɓi addu'arka. Babu fadli majalisin zikir, babin falalar majalisin da ake ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Ya haɗa da inda ake sallah, ya haɗa da inda ake karatu, duk ya shiga cikin makarantu, duk inda ake karatun Ƙur'ani, da inda ake ambatan Allah Maɗaukakin sarki, da inda ake karatu, da inda ake wa'azi, duka sunansu majalisu zikir, majalisai na ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Da haka shi yasa kar ka sake ka zauna a wuri ku tashi ba ku ambaci sunan Allah ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko hira aka yi aka tashi, sai manzon Allah ce subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Domin duk inda ba a ambatan Allah Maɗaukakin sarki, Allah baya son wannan zaman. To bari ka ji falalan ambatan Allah.
Da falalan ma ka zauna ma inda ake karatu, duka yana ciki. Da falalan ka zauna inda ake yin sallah, musamman salloli da aka fara yi, ake yi, aka saba yi a Ramadana. To duka wa'innan falalolin sun shafi wa'innan. Zuwa makaranta, zuwa ɗaukan karatu, duk wannan hadithin ya shafe wa'innan gabaki ɗaya, ya ƙunsa wa'innan majalisai ɗin. Hadithu Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna lillahi mala'ikatan, lallai Allah maɗaukakin sarki yana da wasu mala'iku, aikinsu ya ɗufuna fi ɗuruƙi, suna zazzagayawa a cikin hanyoyi. Ina ne ake karatu, ina ake ambatan Allah, ina ne ake wa'azi, aikinsu kenan su. Yaltamisuna ahla dhikri, suna neman masu ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Fa'iza wajadu qauman yadhkuruna Allah, in suna yawo, suna yawo, suna yawo, suka samu mutanen da suke ambatan Allah, ko karatun Ƙur'ani ko makaranta, tanadau, sai su kira sauran 'yan uwansu mala'iku. Wannan ya nuna maka mala'iku ma ba su san gaibu ba, ba su sani ba. Wa'innan in suka dace sai su kira sauran su ce hallumu ila hajatikum, ya ku ‘yan uwanmu sauran mala'iku, ku zo ga buƙatar mu ta samu, ga inda muke so. Shi yasa ai wancan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyat alaihimur rahma wa haffathumul mala'ika. Mutane ba za su zauna ba a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna ambatan Allah, suna karatu, suna darasi a tsakaninsu, face sai Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe su da rahama, ya saukan musu da natsuwa, ya sanya mala'iku su kewaye su, kuma Allah Maɗaukakin sarki ambace su a cikin wanda suke tare da shi. Tunda dama hadisin can ya ce wa ana ma'ahu iza zakarani, ina tare da bawana in ya ambace ni. To Allah Maɗaukakin sarki ko zama a wurin kai, to sai Allah ya ambace ka cikin wanda suke tare da Allah. To sai mala'iku su kira sauran ‘yan uwansu mala'iku da suke neman inda ake ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Qala, sai mai ruwaya ya ce fa yahuffunahum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce sai su zo su kewaye su bi ajnihatihim, da fuka-fukansu, ila sama'i duniya, har zuwa saman duniya. Ita ce saman da muke kallo. Dama mun ce wannan ba ita bace sama ta ɗaya fa. Daga nan ƙasa in kana so ka tafi sama ta ɗaya sai ka shirya tafiyan shekara 500 ne kafin ka kai sama ta ɗaya. Wannan roof ne kawai muke gani, as-saqaf ne. Wannan cloud ne muke gani, girgije ne kawai, ba wai sama bace. Sunanta dai sama ne amma ba ita bace sama ta ɗaya. Wannan girgije ne kawai ake gani gajimare, amma ba sama bace. Sama sai ka yi tafiyan shekara 500 tukunna sannan za ka kai sama ta ɗaya. Haka ba wanda zai ce ya je sama ta ɗaya. Duk wanda ya ce maka ya je sama ta ɗaya ƙarya yake yi. Ya je ya yi yawo dai a cikin cloud, a cikin gajimare, ya je ya dawo. Amma tafiyan shekara ɗaɗɗaya har 500. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaurin ma da zaka huda kafin ka kai tafiyan shekara 500 ne. To don haka mala'iku za su lilliɓe wa'innan tun daga inda suke ambatan Allah har zuwa sama da muke hangowa, saman duniya. Kuma mala'iku suna da fuka-fukai kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, uli ajnihatin, akwai mathna, akwai wanda fiffiken shi biyu ne, wasu lasa wani fiffiken shi uku ne, wa ruba wani fiffiken shi huɗu. Allah ce yazidu fil khalqi ma yasha. Akwai wanda ya nashi yafi haka. Mala'ika Jibril, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na gan shi ido da ido, fiffiken shi guda 600, kuma kowane fiffike ɗaya qad saddal ufuq, ya rufe sananin samaniyan nan duka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yanayin ne in mala'ika Jibril ya zo min na fi shan wahala, in ya zo min a siffan shi. To za su zo su kewaye wa'inda suke ambatan Allah. Qala, sai Abu Huraira ya ce, sai Annabi ya ce fa yas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu minhum. Sai Ubangiji ya tambayi mala'iku alhali ya fi su sani. Ba Allah ya yi tambaya ba ne dan bai sani ba. Sai Allah ya tambayi mala'iku, ma ya ƙulu ibadi, me bayina suke cewa da na ga kun kewaye su? Qalu, sai mala'iku su ce ma Allah, ya ƙuluna, bayinka suna cewa yusabbihunaka, suna tsarkake ka. Shine daga subhanallah. In ka ce subhanallah, Shine at-tanzihu, ka tsarkake Allah daga dukkan tawaya, daga dukkan wani aibi. Wa yukabbirunaka, ya Ubangiji, suna kabbara. Wa yahmudunaka, suna gode maka ya Ubangiji. Me kake cewa an ka taso daga ruku'u? Sami Allahu liman hamida, ce rabbana walakal hamd. Ce ya Ubangiji, in ka yi ruku'u me kake cewa? Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. In ka yi sujada, subhana rabbiyal a'la. Wa yumajjidunaka, ya Ubangiji, suna girmama ka. Shine dai suratul Fatiha, shine in ka ce maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin ranar sakamako. Sai Allah ya ce majjadani abdi, tabbas bawana ya jinjina mun, ya yadda cewa ni nake mallakan komi ashe. Qala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa yaqulu, sai ya ce ma mala'iku, a hal ra'auni, bayina sun taɓa ganina ne? Qala, sai mala'iku su ce, fa yaquluna, sai mala'iku su ce, la wallahi ma ra'auka. Mala'iku su ce wallahi bayin kaɗin nan da suke ambatan ka wallahi ba su taɓa ganin ka ba ya Allah. Qala, sai Allah ya ƙara tambayan mala'iku, fa yaqulu wa kaifa law ra'auni, me kuke gani bayin nan nawa da suka zauna suna ambatona inda sun ganni fa? Qala, sai mala'iku su ce wa Allah, yaquluna raula auka kanu ashadda laka ibadatan, ai da bayin nan naka sun taɓa ganin ka ya Allah, wallahi da sun tsananta bauta maka, wa ashadda laka tamjidan, da sun fi girmama ka, wa aksara laka tasbihan, da sun fi tsarkake ka. Qala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ƙulu fama yas'aluni, sai ya ce ma mala'iku, to me kuka ji suna roƙona? Me suke roƙo? Ashe addu'a ma zikiri ne. Lokacin da ka zauna kana addu'a ko kana istighfari ko kana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'iku su kuma suna nan sun kewaye ka. To sai Allah ya tambayi mala'iku, me kuka ji suna roƙo? Qala, sai mala'iku su ce, yas'alunaka aljanna, mun ji suna roƙonka aljanna ya Allah. Qala yaqulu wa hal ra'auha? Mai ruwaya ya ce, Abu Huraira ya ce, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma mala'iku, sun taɓa ganin aljanna ne? Qala yaquluna la wallahi ma ra'auha, sai mala'iku su ce wallahi ba su taɓa ganin aljanna ba ya Allah. Qala yaqulu fa kaifa law annahum ra'auha, sai Allah ya ce ma mala'iku, to me kuke gani inda a ce sun ga aljanna? Aljannan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana yadda take a cikinta, ma la ainun ra'at, akwai abin da ido bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, a cikin aljanna akwai abin da kunne bai taɓa ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, akwai abin da bai taɓa zuwa a zuciyar ɗan adam ba. Shine abin da za ka gani a aljanna. Duk wani wasafta maka aljanna da za a yi bai kai lokacin da za a sanya ka a cikin aljannan ba. Qala yaquluna law annahum ra'awha kanu ashadda alaiha hirsa, sai mala'iku su ce wa Allah Maɗaukakin sarki, ai da bayin kaɗin nan sun kasance sun ga aljanna da sun fi tsananta tsananin kwaɗayi son aljanna, wa ashadda laha talaban, da su fi tsananin addu'an neman aljanna ɗin, wa a'zama fiha ragabatan, da sun fi tsananin kwaɗayin aljanna. Qala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tambayan mala'iku, famimma ya ta'awwazun, me kuka ji bayina suna neman tsari daga gare shi? Qala, sai Abu Huraira ya ce, ya kuluna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana sai mala'iku su ce ma Allah, minan nar, ai wuta muka ji suna ta neman tsari, ya Allah ka tsare mu daga wuta. Qala yaqulu wa hal ra'auha, sai ce sai Allah ya ce ma mala'iku, sun taɓa ganin wutan ne suke neman tsari da ita? Qala yaquluna la wallahi ya rabbi ma ra'auha, sai mala'iku su ce wallahi ya Ubangiji ba su taɓa ganin wuta ba. Qala, sai Allah ya ƙara ce musu, fa kaifa law ra'auha, me za ku ce lokacin da a ce sun taɓa ganin wuta? Qala yaquluna law ra'auha kanu ashadda minha firaran, mala'iku su ce wa Allah, ai da sun taɓa ganin wuta da sun fi tsananta gujewa wutar, da duk inda zai kai su kusa da wuta za su guje. Wa ashadda laha makhafatan, da sun fi tsananin tsoro daga wuta ɗin.
Qala, sai Allah ya ce, fa yaqulu fa ushhidukum. To ga inda muhalli shahid yake. To ku gaya musu ina shaida muku ku mala'iku, qad gafartu lahum, dukkan su wanda suke wurin na gafarta musu, na gafarta musu. Qala yaqulu malakun minal mala'ika. To shine sai ɗaya daga cikin mala'iku sai ya ce wa Allah Maɗaukakin sarki, ya Allah, ba dukkansu ba ne suke ambatan Allah ɗin, wani akwai abin da ya kawo shi, ba karatu ya kawo shi ba, ba sallah ba ne, ya zo ganin wani ne kawai. Duk akwai wani ya zo ganin wani ne, wani ya zo ne don a ce baya, ka a ce baya zuwa sallah da makamantansu, kowa niyya ko, innamal a'malu binniyat. Sai mala'iku su ce fihim fulanun laysa minhum, akwai wani wane ba ya zo jin karatu ba ne, ba ya zo karatun Qur'ani ba ne, ba ya zo yin sallah ba ne ba fa, akwai wata buƙata ta musamman da ta kawo shi. Amma saboda Allah Maɗaukakin sarki shi rahamarsa me wasi'atun, mai yalwa ce ko mai faɗi ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innama ja'a li hajatin, mala'ika ce ya zo ne don wata buƙatarsa kawai. Qala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce humul julasa'u, su wa'innan wanda aka zo aka zauna ɗin a wurinsu su ne wanda mafi alkhairin majalisa. La yashqa bihim jalisuhum, duk wanda ya zauna tare da su ba zai taɓe ba, rahamar da za ta shafe su za ta shafe shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, kar ku dinga karkatuwa zuwa ga wanda suke saban Allah. In ana saban Allah a wuri, kar ka zauna a wurin. Inda yanda za a yi ka bar wurin, ka bar wurin. Kar ku dinga karkatuwa zuwa wanda suke saban Allah, suke zaluntan kawunansu. In wuta ta zo sai ta shafe ku gabaki ɗaya, dukkan ku za ta shafa. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata fitina in ta zo ba za ta shafi wanda suka yi zalunci ba kawai, kowa da kowa za ta shafa. To sai ce ai wa'innan inda ake karatun Qur'ani, inda ake ambatan Allah, makaranta, masallaci, wurin wa'azi, duk wanda ya je ya zauna la yashqa bihim jalisuhum, baya taɓewa, ba zai taɓe ba. Wannan yayi daidai da misalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ko na mai hura ziga-zigi, mai kira da mai turare. Yace in ka zauna a wurin wanda yake hura ziga-zigi yake kira, ko dai kayan ka su kauri ko kuma wuta ta fallatso ta ƙona ka. Wanda yake sa turare ko ka ji ƙanshi ko ya san maka ka shafa ko kuma ka siya. To kaga shi alkhairi za a samu a wurin shi kenan. To wannan shine falala mutum ya dinga zuwa wurin karatu, wurin wa'azi, ka je makaranta inda ka ji ana wa'azi kana da lokaci ka je ka saurara, inda ka ji ana karatun Qur'ani ka je ka zauna a wurin, inda ka ji ana wa'azi ka je ka saurara. Sai Allah maɗaukin sarki ya sanya ka cikin wanda yake gafarta mawa, wanda yake musu rahama, wanda zai ambace su a cikin wanda suke tare da Allah Maɗaukakin sarki. To ashe zama a wurin da ake ambatan Allah kawai falala ne. To ballantana kuma ka zanto kai ma kana ambatan Allah, kana karatun Qur'ani, kana istighfari. Babu fadli du'a'i billahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wannan ita ce addu'a, gamammiyar addu'a akan duk abin da kake so na rayuwa ya shiga ciki, duk abin da kake tsoro ya shiga ciki, duk abin da kake fata a lahira ya shiga ciki, duk abin da kake tsoro a lahira ya shiga cikin wannan addu'ar. Babin falalar yin addu'a ka ce Allahumma atina fid duniya hasana, ya Ubangiji ka ba mu a nan duniya kyakkyawa, abu mai kyau, wa fil akhira, ya Allah a lahira ma hasanatan, ka ba mu kyakkyawa, wa qina azaban nar, kuma ka tseratar da mu daga azabar wuta. Wannan shine addu'an muminai. Ai akwai wanda suka ce ai rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, mu ya Ubangiji kawai abin da muke so. Wannan Allah yana ba mu labarin aikin hajji ne ma fa, a cikin su ayoyin da suke magana akan aikin hajji. Daga ciki akwai wanda in ya je duniyar kawai, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani mulki, shikenan abin da yake so. Ya Allah kasuwanci na, ya manta da lahira, ya manta da aljanna, kuɗi ya je ya roƙa kawai ya dawo.
Amma mumine fa masu hankali, masu hangen nesa, Allah ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. To addu'an annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana yawaita yin wannan addu'ar, domin wannan addu'ar in ka karanta ta yafi ka ce Allah ya bani kaza, ya bani kaza. Kana faɗin wannan addu'ar shikenan, duk wata buƙatar ka ta shiga cikin wannan addu'a. Ce gamammiya wanda mu kawai an saba da ita, kana gani ba wani abu ba ne. Eh, ka san haka mutane suke. Ya fi so ka ce ya karanta kafa 1000, yana jan carbi yana bacci. Haka yake so ka ba shi wahala sosai. Ce eh, akwai wata sallah da zaka yi, kowace raka ɗaya zaka karanta qul huwallahu kafa 50. Eh, haka za ka yi ta yi, ka yi raka'a 10, kowace raka'a ka karanta qul huwallahu kafa 50. To ga addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam, addu'ar da ta zo a cikin Qur'ani, in ka faɗa mishi sai ya raina, ce kai wannan ayan saba da ita kawai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati, ita ce za ta biya mana bukatunmu. To kaga shi yasa aka yi mana shimfiɗa ko ana inda zanni abdi bi, ina nan yanda bawa na ya ɗauke ni haka nike. In ya ɗauka rabbana atina fid duniya za ta biya masa bukatunsa, sai Allah ya biya maka wallahi bukatunka. In kuma ka raina rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, shikenan sai Allah ya baka, ai ta baka wahala. A ce ka je ka nemo sa, ka je ka nemo kaza, ka kawo kaji, kai kaza, kai kaza, ai ta gara ka. Daga nan ma har aka yi ka shirka ma, aljanun su ce idanu suke so, idanun ma na jariri da aka haife shi yau yau. Wallahi shikenan an tafi da imanin mutum. Sabuwar gawa muke so a je a yanko wani gaba daga ciki, ko likkafani, gawan da aka binne yau likkafanin muke so a je a buɗe a yanko. Shikenan daga mutum ya raina abin da Allah da manzansa suka koyar, wallahi sai a ɗauke shi, a ta ba shi wahala, a raba shi da imanin shi. Kuma Allah ya maka istidraji, kai ga bukatun suna ta biya, kana shirkan Allah yana baka. To falalen addu'a da rabbana atina fid dunya hasana, addu'a ce wacce annabi sallallahu alaihi wasallam baya wasa da ita. Hadisu Anas qala kana aktharu du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi bayanin Anas a baya sosai. Anas dan Malik ya zauna da annabi sallallahu alaihi wasallama a gidan manzon Allah yake a Madina, shekara 10 yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya kasance mafi yawancin addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce Allahumma rabbana atina fid duniya hasana, ya Allah ka ba mu mai kyau a nan duniya, wa fil akhirati hasana, kuma ka ba mu mai kyau a lahira, wa qina azaban nar, kuma ka tseratar da mu azaban wuta. Wallahi mumini mai hankali wannan abun kawai yake buƙata a nan duniya, ya samu dama ya bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya bashi abin da zai wadatu da zuciyar shi, abin da ya fi ƙarfin rayuwa, abin da zai ciyar da iyalinsa, wurin da zai zauna, abin hawan da zai hau. Ya zama duk bukatunsa in suka taso yana da abin da zai iya biyan bukatunsa har ya taimaki wani ma. Shikenan ya ishe ka. To a gobe kiyama me kake so? Aljanna ita ce hasana din. Kuma me kake tsoro? Wuta. Ya waqina azaban nar. Shikenan. Daka addu'a ce wacce take mai girma ƙwarai da gaske, wacce ta zo a cikin Alkur'ani mai girma. Dama addu'o'in da ake fara gabatarwa su ne addu'o'in da suka zo a cikin Alkur'ani, sai addu'o'in da suka zo a hadithan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai babi na 10, wala ce babu fadli tahlili wat tasbihi wad du'a. Babin falalan at-tahlil, faɗin la ilaha illallah. Wato kalmomi ne masu sauƙi wanda ko kana tafiya ko kana zaune baka da abin da kake yi, zaka iya karanta su. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Me yasa ake so manzo Allah ya ce harshen mutum ya zama haka? Lokacin da mutum zai zo mutuwa, abin da ya saba da shi kenan, shi zai faɗa, ya riga ya saba da shi. Amma idan mutum ya saba da zage-zage fa, sai ya zo mutuwa yana zage-zage, yana faɗin kalmomi wanda ba su kamata ba. Wattasbih, da faɗin subhanallah, subhanallah, subhanallah. Waddu'a'u, da kuma sauran addu'o'i. Kaga wannan shine ake kira azzikiru al-mutlaq. Zikiri ne wanda yake a sake, ba kaidi, kai tai Ko yaushe, ba yi da wani adadi, ko yaushe kai ta yi subhanallah, subhanallah, so astaghfirullah, la ilaha illallah, da kuma sauran addu'o'i da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Wannan yana da cikin zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da safe, yake yi da yamma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi wannan kalmar, menene a cikin ta? Tauhidi ne, ta Allah. Kuma ba zai tabbatu ba abin da falalan, ba za ka samu falalan ba har sai ka san ma'anar, ka kiyaye dokokin. La ilaha illa tana da sharuɗa, tana da abin da yake warware ta. Duk wanda ya ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, bashi da abokin tarayya, lahul mulku, cikakken mulki na Allah maɗaukakin sarki ne, wa lahul hamdu, yabo da godiya na Allah ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah maɗaukakin sarki akan dukkan komi mai iko ne. Fi kulli yawmin mi'ata marra, ko yaushe, duk yini ɗaya kayi so 100, kayi so 100. Shine aka ce 100 da safe, 100 da yamma. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. In kuma 100n ka samu, to shikenan, masha Allah. Akwai kuma ruwayar 10 ma, muna nan za mu karanta ta a nan gaba kaɗan. To kaga wannan manzon Allah ya sa adadi ko? To zaka iya yin guda 100n daban, wannan 100 ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, kuma zaka iya yi mutlak, kai ta yin kayanka ba tare da ka irga din ba. Amma in ka zo yin wannan, zaka irga adadin wanda ake musamman azkarus sabah wal masa, zikirorin da manzon Allah yake da safe da yamma. Akwai wanda manzon Allah ya sa musu adadi, to kai iya adadin. Wanda suke kuma zaka iya yi da yawa, bayan ka yi adadin, to zaka iya ci gaba kai ta yin kayanka. To wannan yana daga cikin zikiri wanda yake ana ƙayyade shi in zikirin safe ne da yamma, sannan kuma zikiri ne mutlak, kai tsaye koyaushe zaka iya yin shi ba tare da adadi ba. To me falalan da zaka samu in kayi wannan guda 100? Kanat lahu adla ashri rikabin, zai zama kana daidai da wanda ya yanta bayi guda 10. Wa kutibat lahu mi'atu hasana, Allah zai sa a rubuta maka lada 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, Allah zai sa a kankare maka kurakuranka guda 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu. Kaji wani babban falalan. Duk wanda yake ƙoƙarin yin 100n nan, wallahi Allah maɗaukin sarki ce zai zama kariya da garkuwa, tsari a gare ka akan shaidan, ba zai kama ka ba. Kenan duk wani aljani da za a turo maka, duk wani sihiri a wannan yinin ba zai kama ka ba. Hatta yumsi, har sai ya kai yamma. Shi yasa manzo Allah in yayi da safe, sai kuma da yamma sai ya ƙara yi. Kana cikin kariyan Allah, kana cikin tsarin Allah maɗaukakin sarki daga shaidan a wannan yinin naka har sai ka kai yamma. Walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bihi, babu wani a cikin mutane da zai zo da mafi falalan abin da kai, illa ahadun amila aksara min zalika, sai dai wanda ya fi haka. Kaga shi yasa muka ce mutlaq ko? Yawwa, kenan zaka iya yi ya wuce 100n, amma wannan 100n shi ake yi. In kai 100n kuma, to sai ka ci gaba da yin kayan ka adadi me yawa. Shi yasa aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai dai wanda ya kuma fiye da naka, wanda ya fiye da naka zai samu falala fiye da naka. To shi yasa yana cikin zikiri wanda aka kayyade su, kuma yana daga cikin sakakku mutlak wanda zaka iya yi ba tare da adadi ba, ba tare da iyaka ba. To wannan shine falalan da zaka samu fa, falalan bayi guda 10, a rubuta maka lada 100, a kankare maka zunubi 100, sannan a kare ka daga shaidan har sai ka yi kai yamma. To shi yasa manzo Allah yana yi da yamma ma guda 100, shi kuma za a kare ka har sai ka kai safiya. Sai hadisi na gaba, hadithu Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin 100 marra. Subhanallahi wa bihamdihi kawai, kalmomi biyu masu sauƙi amma kuma masu lada da falala. Ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, wa bihamdihi, godiya da yabo sun tabbata ga Allah, fi yaumin, a cikin yini, daga safiya zuwa yamma kawai, mi'ata marratin, kai sau 100, huttat khatayahu, za a kankare maka kurakuranka, wa in kanat misla zabadil bahar, ko da ya kai kwatankwacin kumfan teku, Allah maɗaukin sarki zai kankare maka ya yafe maka.
Amma wannan duka ana nufin laifin da yake tsakaninka da Allah Maɗaukakin Sarki, banda laifin da yake tsakaninka da ɗan adam. Hadith Abu Ayyub al-Ansari an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal man qala ashran. Abu Ayyub al-Ansari shine mai masaukin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah ya hijira zuwa Madina, shi ya sauke manzon Allah a gidansa. Allah ya kara yadda a gare shi. Ya ce duk wanda ya faɗi wannan so 10, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kana kaman a'taqa raqabatan min waladi Isma'il. Yana daidai da wanda ya yanta bayi daga cikin 'ya'yan Annabi Isma'il. Bi ma'ana zuriyan Annabi Isma'il ake magana, ba wai 'ya'yan da Annabi Isma'il ya haifa ba. Kenan zuriyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga zuriyan Annabi Isma'il ne. To so 10 fa kawai in kai wannan. To shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi so 10 da safe, so 10 da yamma. Kaga wannan yanda musulunci yake da sauƙi kenan. In ba za ka iya yin 100 ba fa, sai kai 10. Alhamdulillah, sai kai guda 10 da safe, guda 10 da yamma. In kuma za ka iya yi fa, sai kai guda 100 ka da safe, 100 da yamma. In za ka ci gaba da yi, sai kai ta yi da yawa. To kaga wannan yana da falala sosai. Addu'o'i ne masu sauƙin gaske wanda in kana tafiya za ka iya yi, in ba wani abu na magana ba ne kake, za ka iya yin kayanka. Sai hadisi na ƙarshe a wannan babin, hadithu Abi Hurairata annin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kalimatani, akwai wasu kalmomi guda biyu, khafifatani alal lisan, masu sauƙin faɗa akan harshe, thaqilatani fil mizan, amma masu nauyi a ma'auni. In aka sa a scale ɗinka za su nauyaya scale ɗinka. Habibatani ila Rahman, kalmomi ne wanda suke Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama yana son wannan kalmomin. Wasu kalmomi ne? Subhanallahi al'azim, subhanallahi wa bihamdi. Shine tsarki ya tabbata ga Allah al'azim, mafi girma. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, wa bihamdihi, kuma yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Su kenan fa kalmomin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan suna nauyaya ma'auni. Dama hadisi ya tabbata, subhanallahi walhamdulillah tamla'ani, suna cika ma'auni guda biyu, aw tamla'u ma baina sama'i wal ard, ko kuma suna cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. To wannan zikirori ne da addu'o'i da ake koyar da mu kai tsaye daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yi. Za mu tsaya a nan sai Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu.